Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. A daren ranar Asim ya dawo mata da wayarta tare da sabbin layuka, wanda ya loda mata katin 5,000 a cikin kowane layi. Amsa ta ba tare ta ce da shi ci kanka ba. Shi kam ya so ya ji muryarta ko da cikin masifar ta ce. Ganin ya ki ficewa a ɗakin sai ta yi kirawo lambar Hafiz, dan dama ta haddace ta. "Hello my Shona, I love you," ta furta cikin limshe ido. Harara ya watsa mata tare da ficewa. Sauke wayar ta idan dama tunda ta kira ta ji ta switch off. Jan magana ne ya sa ta yi kamar an ɗauka. Murmushi ta saki ta koma gefen gado ta zauna ta zuba tagumi. Wai shi nan da gaske kishin nawa ke yi ko me? Ta yi tambayar cikin ranta. Tsaki ta za ta juya hannun damarta ta kwanta tana mai gyara kwanciya. Bayan wata 2 maganar su bikin sa Amira ya kankama, har an saka rana nan da sati 5 masu zuwa za a sha shagali. Asim da ya ganin an matsa masa ya fito da mata a haɗa da na 'yan uwansa, sai ya gudu Abuja, daga can ya fice zuwa Dubai ya makale a can. Kullum sai cewa yake yi ya kusa dawowa, har dai za a suka gane ya tserewa maganar aure ne. A can kuwa Asim rayuwa yake yi cikin kunci, saboda ya san Amira ta yi mishi nisa. Shi yasa ma ya ƙudurta ba zai dawo gidan ba har sai an kammala shagalin bikin. Kwance take ta tsira wa silin idanu, kallo ɗaya za ka yi mata karanto tarin damuwa ta tare da ita. Zama Hamida ta yi gefenta tare da ɗora hannunta a saman cinyarta. Ajiyar zuciya ta saki tare da lumshe idanu, ta motsa bakinta a hankali ta ce, "Allah kin bani tsoro, sister." Kamo hannunta Amira ta yi ta tashi ta zaune. Ta ce, "Sorry dear, ba da niyyar tsorata ki ne ba." "Ba komai," ta amsa cikin murmushi wanda da ganin shi na ƙarfin hali ne. "Sister Mira, me ke damun ki da ke keɓance kanki cikin ɗaki tamkar marainiya?" "'Yar uwa kenan. Ai na kusa zama marainiya tunda ina dab da yin nesa da Amina. Ina son ganin ta. In dai ina son ganin ta sai an yi min izini." "Wannan haka yake, amma dai na san ba shine kaɗai damuwarki ba. Kina dai son ɓoye min ne." Ta ƙarasa magana cikin tsare ta da idanuwa. Cije lips ɗinta dai tare da miƙewa ta nufa hanyar fita. Ta ja ta tsaya ba tare da ta wayo ba. Ta ce, "Babbar damuwa ta shine hawayen da na riske Amina yi jiya. Umma na bata baki. Suna gani na sai suka wayance. Hatta hawayen da Ammi take ɓoye mun take yi. Ba ta so in san damuwarsu. Tambaya ta nan shine me suke ɓoye mana wanda ba sa son mu san labarin?" Tasowa Amira ce ta dafa kafaɗin ta ce, "Yawan bincike wata rana na janyo da na sani. Don haka ki kauda kunnuwanki da idanuwanki akan lamarin. Tabbas ni kaina na san akwai abin da ake ɓoye mana, amma ina tunanin bai shafe mu ba. Dan da ya shafe mu dole za a sanar da mu. Don haka abin da nake so da ke shine ki yi watsi da wannan lamarin. Ki dawo cikin walwalarki tun kafin Ami ta gano kina tattare da damuwa." "To shikenan sister. Na gode, Allah ya mana jagora na alkhairi. Amin amarya Hafiz." Hararar wasa ta cilla mata. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Rike da hannun juna suka fito. Ami ta dube su ta sakar musu murmushi tana cewa, "'Yan gida ɗaya masu kama ɗaya, ɗiyoyin Ami, Abu, Abba tare da Umma." Da sassarfa suka isa inda take suka rungume ta tare da sakin dariya. Ami na taya su. A fusace Abu ya miƙe ya ɗaga Umma hannu. "Ya isa Khadija." Na ce ya isa. Ba za mu taɓa zama ƙananan mutane ba. Wasu cin Sadiya ba faɗar Allah ba ne. Ya kai ƙarshen maganar cikin tsawa. Duk suka zuba masa idanu, zuciyoyinsu na kai komo. Ƙara ɗaure fuska ya sassauta murya yana mai duban fuska Abu. Ya ce, "Ina son ku yi nazari akan wannan lamari. Allah kaɗai ya san abin da ya ɓoye cikinsa. Shi yasa duk muka shafa da zancen wasu cin nata. Sai da aski ya zo gaban goshi sannan tunaninmu ya wayo kan maganar. To roƙon ta a gare ku shine dan Allah ku bar maganar, ku fawwala Allah komai.
Dan shi ne masani akan dukkan komai. Ya fi mu sanin dalilin da ya sa ya mantar da mu lamarin tun da ɗuminsa. Shiru wurin yayi, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Shikenan yaya, mu bar wa Allah. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Abu ya ce cikin sanyin murya. Amin Habibu. Ai gara hakan, a bar wa Allah lamarin, sai komai ya zo cikin salama. Jinjina kai suka yi cike da damuwa. Barin Mami wacce take ta sharar ƙwalla. Zaune suke a inda suka saba zama, yau hirar tasu babu armashi. Sun rasa abin da ke damun su. Tsirawa juna idanu suka yi tamkar yau suka taɓa ganin juna. Ruhin raina, meye matsalar ki? Hafiz ya ce da ita kamar zai yi kuka. Ta motsa baki da ƙyar, babu komai. Ina ji a jikina babu lafiya, saboda tun jiya yake cikin kasala, zuciyata sai harbawa take yi. Da zarar na tuno ki, shi yasa ma na zo ganin ki ko zan ji sauƙi. Sai gashi ke ma ɗin sai a hankali. Motsa yatsunta ta yi suka ba da sauti, ta kife kanta saman tebur da ke gaban ta saki kuka a hankali domin tun ɗazu take son yin kuka. A ruɗe miƙe ya ɗago ta, bai jira komai ba ya riƙe hannayenta. Lamo ta yi tamkar 'yar yarinya, sai sakin ajiyar zuciya take yi. Ta kalle shi da lumshe idanu cikin mutuwar jiki, shi ma ya saki hannun nata ya koma mazauninsa. Mai shona, ina roƙon Allah akan duk abin da zai same mu, to Allah ya sa ba zai shafi dangantakar mu ba. Ta furta cikin sanyin jiki. Allah ya sa ruhina, dan na san in har hakan ta faru to sunana murgaye. Murmushi ta yi, ya taɓe baki yana shirin fashewa da kuka. Idonsa take duban sa sai dariya ta kubce mata. Ga hawaye na zubowa, ga kuma dariya da take. Lallai Hafiz shagwaɓaɓɓe ne na bugawa a jarida. Ta furta cikin ranta, amma a zahiri sai ta maraice fuska. Girgiza mai kai ta alamar yayi shiru. Murmushi ya yi shi ma yana share hawayen nasa. Haka suka bata kusan awa 3 ba tare da sun tattauna maganar komai ba, wanda makasudin zaman nasu kenan. A hanyar Hafiz na komawa gida ya lura da wata mota da ke bin sa a baya. Har sai da ya isa bakin gate ɗin shiga gida sannan motar ta juya. Iya tunaninsa bai gano dalilin biyoshin da aka yi ba, kuma bai san ko waye ba. Biki dai yana ta gabatowa, sati 2 kacal ya rage sa Amira su shiga sahun manya. Ammi da Umma sun dage sai gyara suke ta yi wa ɗiyoyin nasu. Sun yi haske abinsu da inda suka gifta kamshi ke tattare da su. Hatta da mazajen nasu sun sama wa kansu lafiya, sun daina zuwa ganin su, sai dai su yi bidiyo call. Nan kam za su yi ta zuba musu rashin kunya wadda ke sanya amaren jin kunyar su. Musamman fannin Amira, san ba ta iya jure sauraron manyan zantukan nan nasa masu jefa ta cikin matsanancin kunya. Domin yana somawa take katse wayar ta yi kwanciyarta, tana mai mamakin lamarin. Wato da zarar sun ga ka kusa zuwa gidansu sai su yaye hijabin kunyarsu gefe su ajiye ta. Haka takan faɗi a cikin ranta in dai suka fara yin wayar. Amira kam takan biye masa wani zubin, in kuma ta ji abin ya soma wuce saninta sai ita ma ta katse hira. Ranar Juma'a bikin ya rage saura sati ɗaya kenan. Manyan motoci guda biyu shaƙe da kayan ɗaki da na kicin na alfarma suka faka a harabar gidan Abba. Ko da ya fito jin daga ina suke, suka sanar masa saƙo ne daga Asim. Iya farin ciki ya faranta wa mahaifan nasa, ya sha albarka sosai. Amira ta so yin bore akan ita ba za a kai mata kayan da ya fito daga hannun Asim ba. Abu ya mata tas. Ba dan Abba ya shiga tsakani ba, tabbas da Abu sai ya lallasa ta. A gajiye take yin shirin bacci saboda lunch da suka yi yau, wanda suka so su tashi tun kafin magariba amma hakan bai samu ba. Sai bayan isha'i suka dawo gida. Gobe kuma za su yi walima, jibi Saturday ɗaurin aure, daga nan sai kowace a sada ta da gidan mijinta. Wash Allah, wallahi yau san bana jin ƙarfi. A gajiye nake gami da kasala. Duk ta dabaibaye ni, ina ganin kazar da Ammi ta matsa min dole sai na ci ne. Dariya Amira ta kyalkyale da shi tana mai hayowa gadon ta zauna suka fuskanci juna. Ta ce, ko dai sista tsoron auren ne har ya kama shigar ki shine zaki kalawa kazar da Umma ta baki. Duka ta falla mata a cinye ta tsala ihun zafi. Ƙawayensu da su ma ke shirin yin barci suka kwashe da dariya.
Ƙarar shigowar sako ne a wayar Amira ya katse mata siyar da ta yi niyyar yi wa Amira. Ban haƙura ba 'yan mata, ina nan akan bakana kuma alhamdulillah tunda na samu nasarar aiwatar da ƙudurina ba tare da barazanar wannan banzar yayin naki Asim da ya tasiri a ruhina ba. Da sauri ta sauka ta nufa hanyar toilet. Amira ta bi bayanta da hanzari. A tare suka shiga toilet ɗin. Jidan jikinta ba inda baya rawa. Natsi sista, ki yi min bayanin abin da kike gani cikin wayar, Amira ta ce da ita. Kuka ta fashe da shi ta kankame jikin Amira. Sai da ta mai isar sannan ta shiru tare da sakinta. Ba tare da ta ce da Amira ƙala ba ta buɗe ƙofar banɗakin ta fice. Ƙawayensu ne suka yi mata ca da idanu suna son jin abin da ke faruwa. Murmushin dole ta kirkiro ta sakar musu tana cewa, kun wani tsatsaya kamar masu shirin kokawa da juna. Ca suka yi mata suna tsokanar ta wai kukan ta ƙosa ta je gidan miji take yi. Ita dai da murmushi take bin sa ta zame ta fice daga ɗakin. Wannan karan Amira ba ta yi yunƙurin bin bayan ta ba. Zama ta gefen gado ta tallafe kumatuwanta. Hannayensa goye a baya sai aikin kai komo yake yi a tsakiyar falonsa. Bini-bini kuma sai ya jinjina kai tare da jan tsaki. Ami da ke zaune a saman kushin ta zuba uban tagumi ta tsira mishi idanu cike da tsinkewar zuciya. Dan rabanta da ganinsa cikin wannan halin tun lokacin da kaddara ta afka wa 'ya'yan yayansu murgayi Jabir. Cikin haka Amira ta sallama da kallo suka bi ta ta karasa gaban Abu. Ta sunkuya tare da mika mishi wayar. Amsa ya cikin saka ne karance saƙon da aka turo mata. Miƙar da ita ya dafa kanta cikin sarkewar murya ce, Amira, ina son ki min alƙawarin yi min biyayya a dukkan abin da na aiwatar a kanki. Na yi ma alƙawari ni Juwairiya zan yi ma biyayya akan komai da komai. Dan na san uba ba zai taɓa cutar da diyarsa ba. Ta furta cikin dakiya. Allah ya miki albarka mamanmu, ya furta yana mai rungume ta. Amin abuna. Tafi ki kwanta, ban san ki sa wani zancen wofin a ranki. Kin ji diyar albarka. Gyaɗa kai ta yi ta jiyo wurin Ammi. Ta manna mata kisa kuma ta baje tana mai jin wani sanyi na ratsa dukkan zuciyarta. Aminatu, ki zamo shaida na akan zan aikatar da abin da ya kamata ya kuma dace tun fil azal. Da fatan zaki yi mara min baya, duk da na san dama kina mara min a duk lamarina. Abban Asim, wani abu kake son aikatawa da har kake neman goyon bayana? Ba lokacin tambaya ba ne yanzu Aminatu. Kawai karfafawar ki nake muradi, wanda shi zai tabbatar min da goyon bayan ki akan lamarin, domin kina da haƙƙi na nemi amincewar taki. To shikenan Abban Asim, ina bayan ka 100%. Da fatan Allah ya sa mu ji alkhairi. Amin matar Habibullah kuma sirrin Habibu. Ya furta hakan cike da nishaɗi. Murmushi ta saki, ya matso ya kama hannayenta ya riƙe su gam. Ya ce, a yau zan aiwatar da abu ba tare da shawarar yaya Hamza na ba. Kuma san ba na jin nadamar komai akan hakan. Sai ma nishaɗi da ya mamaye ƙirjina. Bakin cikin da aka dasa min a 'yan awannin da ya gabata, yanzu farin ciki ya maye gurbinsa, musamman da na samu goyon baya uwa tare da ɗiyarta a lokaci ɗaya. Ita dai Ammi baki ɗaya zantukan Abu sun sanya ta cikin duhu. Gashi kuma ya ce kada a tambaye shi yanzu. Kuma koma dai me, ita dai addu'ar ta fatan alkhairi take ta jerawa a cikin zuciyarta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.